Jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniyar wanda ni Mas'ud Ibrahim Bungudu zan karanto, amma da farko ga kanunsu. Ma'aikatan jihar Zamfara sun karɓi sabon tsarin albashin naira 70,000. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya jagoranci wani ayari zuwa ƙaramar hukumar mulkin Anka. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura ya ce akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin shirin inganta ilimin 'ya'ya mata ya samu nasara a jihar Zamfara. Waɗannan da ma waɗansu labarai su ne za ku ji a cikin wannan shiri. Ma'aikatan jihar Zamfara na ci gaba da tsalle da murna sakamakon alkawarin da Gwamna Dauda Lawal ya cika na aiwatar da sabon tsarin albashi na naira 70,000. Dan dai za a iya tunawa, wannan shine karo na biyu ƙasa da watanni 6 da gwamnan ya yi wa ma'aikata bazata na inda a karon farko ya aiwatar da sabon tsarin albashin naira 30,000 ga ma'aikatan jiha da ƙananan hukumomi, da kuma ya alwashin aiwatar da sabon tsarin albashi wanda gwamnatin tarayya ta amince da shi na naira 70,000. Wakilin wanda ya zagaya a waɗansu ma'aikatu da kasuwanni ya ga ma'aikata na bayyana farin cikinsu, yayin da waɗansu suke tururuwa zuwa kasuwanni domin sayayyar kayan sallah. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mummuni, ya jagoranci wani ayarin gwamnatin jihar Zamfara zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Anka domin duba waɗanda ke jinya sakamakon harbin 'yan bindiga. Da yake jawabi a lokacin ziyarar, mataimakin gwamnan ya roƙi Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasa rayukansu da kuma baiwa waɗanda suka samu raunuka lafiya. Malam Mani Malam Mummuni ya gabatar da tallafin kuɗi naira miliyan 1 ga iyalan mutane 12 da suka rasa rayukansu, tare da gabatar da tallafin naira 500,000 ga waɗanda suke kwance a asibiti. Ya ce gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take yi na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Da yake jawabi, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Anka, Alhaji Bashir Musa, ya jinjina ma gwamnatin jihar Zamfara bisa nuna kulawa da take yi ga talakawanta, inda ya ce a matakin ƙananan hukumomi suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin al'ummarsu sun samu sa'ida har sai abin da ya ture ma buzu naɗi. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura, Dr. Sanusi Ahmad Muhammad Asha, ya ce akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen inganta ilimin 'ya'ya mata a jihar. Basaraken ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya karɓi wani ayarin kamfanin dillancin labarai mai zaman kanshi, wato Media and Publicity Consult, wanda ya kai masa ziyara a fadarsa akan shirin sanya 'ya'ya mata makaranta, wato Agile. Dr. Ahmad Asha ya yaba ma shirin na Agile bisa fitowa da tsare-tsare na wayar da kan al'umma a kowane mataki dangane da alfanun da ke ga ilimin 'ya'ya mata. Ya yi alwashin haɗin gwiwa da kamfanin Media and Publicity Consult wajen ganin an samu nasarar shirin wanda ke da matuƙar alfanu ga ƙananan yara.
Wa'annan buƙatu da kuka zo da su magana ce kai tsaye wadda ta shafi magana akan ilimin 'ya'ya mata, me ya faru. Saboda haka a gano abin da ya faru, sannan a gano mahita. Shi kawai a makasudin wannan tafiya.
Da yake jawabi tun da farko, shugaban kamfanin dillancin labaran, Farfesa Ahmad Liman, wanda Malam Nasir Usman Biyabiki ya wakilta, ya ce sun ziyarci mai basaraken ne domin wayar da kan masu riƙe da sarautun gargajiya akan rawar da ya kamata su taka wajen samun nasarar shirin na sanya 'ya'ya mata a makaranta, wato Agile.
Kuna da uwayen ƙasa su suka san waɗannan matsaloli, don haka primary data da ya kamata a samu, ya kamata a ce an same su a irin waɗannan institutions.
Ya kuma yaba mai martaba Sarkin Kiyawan Kaura bisa ƙoƙarin da yake wajen ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ta wannan haujin. An yi kira ga mawadata da su riƙa fitar da zakarsu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Uban ƙasar Bungudu, wakilin Rafin Bungudu, Alhaji Yahaya Marafa ne ya yi wannan kiran a lokacin da yake ƙaddamar da ba da tallafin kuɗaɗe da kayan abinci a gundumar Rafi. Ya ce da masu dukiya suna fitar da zakka kamar yadda ya dace, da an samu sauƙin talauci da ake fama da shi a halin yanzu. Ya jinjina ma Mai Martaba Sarkin Fulanin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, bisa namijin ƙoƙarin da yake yi wajen karɓa da kuma rarraba zakka ga mabukata da ke masarautar.
Mun zo nan don ƙaddamar da zakka ta yankin Rafi baki ɗaya. Insha Allah. Shi kowane inda an samu abin nan, mutanen da awar nan su sun amfani da wannan. Mun wa Allah godiya irin haɗin kan da 'yan uwanmu sun kai na tara abubuwan da Allah ya an samu an raba da.
Gwamnatin tarayya ta ƙara yawan cibiyoyin masu fama da tarin fuka zuwa 3,000 a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan, wanda yawansu ya kai 25,000. Ministan ƙasa ma'aikatar lafiya, Farfesa Mahmud Ali Pate, shi ne ya bayyana hakan a birnin Abuja a ranar Talata a lokacin da yake bayani ga manema labarai a bikin ranar tarin fuka ta duniya. Ministan, wanda daraktan lafiya na ma'aikatar ya wakilta, ya haƙiƙance cewa kula da lafiya na bai ɗaya na daga cikin tsare-tsare da ƙudurorin da ma'aikatar ta fito da su wajen ganin ta kawo ƙarshen cutar ciwon fuka a Najeriya. Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Nuhu Bamalli, ya ce akwai buƙatar mazaje da ba su da halin ɗawainiyar fiye da mata ɗaya da su shafa ma kansu lafiya. Basaraken, wanda ya yi wannan kiran ne a lokacin bikin rufe muƙala ta watan Ramadana wadda ƙungiyar mata musulmi ta Najeriya, wato FOMWAN, ta shirya karo na 30, ya ce la'akari da matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan, akwai buƙatar mazaje da su yi karatun ta nutsu kafin ƙarin aure, kasancewar Musulunci bai tilasta masu ƙarin auren ba. Da ya ce hakan na kawo lalacewar tarbiyyar yara sakamakon rashin ɗaukar takalihu daga iyayensu. Mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan harkokin siyasa, Honorable Ilyasu Buhari Mai Jega, ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta kashe zunzurutun kuɗi har sama da naira biliyan 1 wajen sayan kayan abinci don rabawa ga jama'a a cikin watan Ramadana. Ya ce an gudanar da ciyarwar ne ta hannun shugabannin ƙananan hukumomi, kasancewarsu mafi kusa ga al'umma, domin ganin al'ummar musulmi sun gudanar da ibadar azumi cikin walwala. Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega, wanda ya bayyana hakan a cikin shirin Zamfara Sabon Shafi na tashar talabijin ta jihar Zamfara, wato ZTV, ya ce gwamnatin Gwamna Dauda Lawal Dare ta himmantu wajen kula da walwala da jin daɗin al'ummata.
Domin mu kanmu muna danganta ƙoƙarin mai daraja gwamna da irin ƙoƙarin ita Her Excellency. Wato in ya zama mata ba ta ƙarfafa wa miji, sai ka ga ya yi sanyin gwiwa. Saboda haka mu muna cewa nasarorin da Excellency ke samu ba wai na irin wannan tallafi kawai ba, har da irin cigabobin da aka samu na ɓangarorin da ya yi alƙawalin siyasa. Nan gaba su iya samun 'yancin kansu nazartar da abubuwa. To ba su kuɗaɗe su yi aikin nan akan amana ya sa wasu ma sun ƙara nasu. Ka gane? Maimakon a ce gwamnati ta yi irin nata ƙoƙari ta raba su tsaya nan, to wasu sun ƙara ƙoƙarinsu. Don na dibi na lokacin Bungudu, fiye da ya gwada na gwamnati da kuɗin miliyan 100 ɗin da aka saye, sannan kuma ya gwada nashi ƙoƙari.
Wannan abun jin daɗi ne da alfahari gare mu, musamman mu al'ummar jihar Zamfara, na samun wannan kafa wanda tuntuni an daɗe ana ƙoƙarin ganin ta tabbata, amma Allah bai nufa ba sai wannan karon.
To muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙarfafa wannan kafa ta ZTV, ma'aikatanta, Allah ya ƙara muku hazaƙa da ƙarfin gwiwa na gudanar da aikin ku ta hanyar da ta dace. Kuma alhamdulillahi kun yi ƙoƙari ƙwarai na ganin kuna shigowa da shirye-shirye na addini da kuma wayar da kan al'umma. Allah ya ƙarfafa ku akan haka, kuma Allah ya taimaka muku, Allah ya sa ainihin wannan kafa ta bunƙasa ta ɗaukaka kamar da sauran takwarorinta su ma suka bunƙasa na sauran jihohi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya muku gudunmawa, ya muku jagora, ya ƙarfafa ku, ya sanya wannan kafa ta kai duk inda ba a yi tsammani ba. Muna fatan haka, kuma ba abu ne mai wuya ga Allah Ta'ala ba. Allah ya tabbatar da haka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagora, ya samu dace da rahamarsa. Ita ma gwamnatin jiha da ta yi ƙoƙarin ganin ta ainihin farfaɗo da wannan tasha, wanda tuntuni akwai ta, ta dai tsaya ne. To alhamdulillah, yanzu da aka zo don ganin an farfaɗo da ita, to an yi abin da ya dace. Allah ya ƙarfafa ainihin ita gwamnatin jiha da ta fito da wannan tsari na ganin wannan kafa ta gudana kamar yadda sauran jihohi suke da. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafa su. Muna amfani da wannan dama, muna tawassuli da wannan haɗuwa tamu da kuma lokacin da muke ciki na wata mai alfarma. Allah ya amintar da al'ummar jihar Zamfara. Allah ya amintar da mu, ya ba mu zama lafiya, ya kawo mana dukkan wata matsala ta ɓoye da ta bayyane, wadda muka sani da wadda mu sani ba. Albarkar Alƙur'ani mai girma, albarkar ainihin wannan ibada da muke yi wadda Allah Ta'ala ya ɗora mana ta azumi. Allah sa mu dace. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma'aikatan jihar Zamfara sun karɓi sabon tsarin albashin naira 70,000. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya jagoranci wani ayari zuwa ƙaramar hukumar mulkin Anka. Mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙaura ya ce akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin shirin inganta ilimin 'ya'ya mata ya samu nasara a jihar Zamfara. Labaran kenan, a madadin kowa da kowa muke cewa da ku sai an jima.